Kafin ya tuna da likita, ya tuna da Allah. Kai addu'o'in da annabi ya koya maka. Akwai wani dan uwa da aka yi masa sihiri na ya haukace. Da ya ji jikinsa ya canza, farkon abin da ya yi, ya ɗebi ruwa ya karanta Falaki da Nasi ya sha. Wannan da ya yi ɗin, shaiɗanin da ya zo ya haukatar da shi ɗin, rabinsa ya shanye. Yanzu idan da ya je gun likita fa, a ce bifinka ya hau, sai a haɗa ka, aje ka maganin bifi. Babu bifin, su suka ɗaga. Kana shan maganin, kuma ga cutan maganin kansa yana da side effect nashi. A ce kana da shuga, kana da waye, kidney problem. Da yawa mutane rashin komawa ga Allah ya sa za su je a dinga guntule gabansu, a canza musu kidney, a yi meye, alhali ba wannan ba ne matsalar. Wani ma in ya dage da addu'a, ko da likita ya ce masa ka zo lokaci ka za a yi maka aiki, sai ya gani a mafarki za a ce masa wannan ciwon kafa ba na asibiti ba ne, kar ka yadda a yi maka aikin. Akwai wanda aka gaya masa hakan, appendix ne shi nashi din, ya tashi za a yi masa aiki, da aka je aka duba aka ba shi lokaci, da ya zo yana bacci sai ya gani a mafarki wannan ciwon ka kar ka yadda a yi maka aiki, ba appendix ba ne. Wallahi kuma ba appendix din ba ne. Saboda haka dole a faɗakar, musamman mata, musamman 'yan kasuwa, musamman a wajen aiki. Mutum kuna wajen aiki tare, ga teburinka, ga teburinka, ofishin ku ɗaya, kuna gaisawa, kuna me, kawai ɗan wani abu sai je ya sa wani abu a cikin abinci ya zo ya baka, shikenan ka ci ka lalace, ko kuma kar ka samu promotion shi ya samu. Kun nemi auren ya mace ɗaya, sai ya je wani abu, ba sai ta samu mijin ba. To ba kai kaɗai ba ne mijin a duniya ai, ba kuma ita kaɗai bace mace a duniya. Ka batta ka je ka auro wata mana. Saboda haka ƴan uwa matanmu mu dinga musu bitar magana akan tauhidi da nisantan sihiri, musamman wanda zai yi wa matarsa kishiya. Mata haka zaka ga tana tauhidi, ai dama Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ai hatta yamizal khabitha min at-tayyib. A haka da tauhidinta da imaninta da zuwan islamiyyanta, amma kace zaka yi mata kishiya, to kuma akwai kawaye, muggan kawaye. Kina zaune za a fidda ki a gidanki akan ƴaƴanki, ai ko me ya kamata ki yi, ba zai ki tuba ba daga baya? A to ai mijina ba zai bar ni je. A ba sai kin je ba, ga lambar shi, bari ma in kira shi, ki gaya mishi damuwarki, ni in je. Matarka ba inda ta je, tana nan a gida, za ta yi magana da boka, ita ma tana da kamasho. Sai a ta ba da kuɗi a je a yi haka, a kawo maka haka, a zuba maka abinci, a yi wane, a yi wane. Wata ta yi wa mijinta sihiri da matar, suka ajiye masu abubuwa. Kullum matar in ta zo ta kwanta akan gado ba lafiya, ba ita kwanciya, hayya hayya hayya. Wata ran kawai Allah ya sa da ta gane cewa kan gadon ne matsala, aka ce me yasa ba za a daga ba? Ana dagawa sai ga surkulle a ƙasan katifa. In ta hau nan da matsala, amma tana ƙasa ba matsala. Me yasa da aka daga sai ga abu? Me yasa? Don a fidda ita da ƴaƴanta a raba su. Ko tinkiya ce annabi ya ce kada ka raba ta da ɗanta. Duk wanda ya raba dabba, a ɗa da uwa, ko na dabba ko na mutum, ya raba su, annabi ya ce shi ma Allah zai raba shi da abin da yake so. Saboda haka mu riƙe azkar sosai. Duk wani abin da ka gani kana shakkunsa, ka ambaci sunan Allah a kai, ko ka karanta ayatul kursiyu kafin ka ci ko kafin ka sha. Shaidan zai iya zayyana maka mai yiwuwa akwai kaza, sai ka ce a'a, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa Allah falyatawakkalul mu'minun. Allah ya kare mu. Ina muke? Allah madaukakin sarki ya ce wali Sulaiman ar-rih. Na'am. Hakan na kuma mun sakhara wa Annabi Sulaiman iska, guduha shahrun wa rawahuha shahr. Tafiyansa na safe wata ne guda, tafiyansa na yammaci ma wata guda. Idan da iskar nan za ta tashi da safe zuwa rana tsaka ta tsaya, in kaga inda ta tafi din, in zaka tafi a haka duk gudunka sai kai wata kafin ka kai. In ta tashi daga rana tsakan nan tana tafiya tukun rana ta faɗi, to in kace sai kai wannan tafiya sai kai wata guda kafin ka cimma. Shine guduha shahrun. Wannan kuma an hora masa Shi ne ko wani abu ne, wani mutum ne, duk zai iya ɗaukawa. Shi yasa zai je Sham ya yi sallah, ya zo Kabul, ya zo Iraq ya yi bacci, ya tashi ya je can ya yi sallah. Inda zai yi bacci daban, inda zai yi sallah daban, ƙasashe ne. Ba shi ne yau wasu suke cewa ba, wani ai a Makka yake sallah, wallahi ƙaryarsa ne. Wa ya kai shi Makka? Ana muku rufa ido ne. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Wa asalna lahu ayna alqitar ko? Wa asalna lahu, kuma muka narkar masa da ayna alqitar, idanuwan ƙarfe. Ai azabna lahu ayna alhadid. Asalna daga isala aka da isala kuma kwararan abu. Salati dumu'u min al'aini ko? Hawaye sun kwarara daga idanuwa, shine asalna. Wa min aljinni, akwai daga cikin aljanu man ya'malu bayna yadayhi, wanda ke aiki a gabansa. Na'am. Na'am, suna aiki a gabansa bi idni rabbih, da izinin ubangijinsa. A lokacin da suke aiki ɗin nan fa, wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min azabis sa'ir. Duk wanda ya karkata daga umarninmu, to za mu yi masa azaba ta wuta. Su shaidanu aljanu daga wuta aka halice su, amma kuma Allah zai musu azaba da wuta. Kamar yadda wasu ke cewa wai su shaidanu tunda a wuta aka halice su, ran tashin kiyama wai za a yi musu azaba da ruwan sanyi. A'a, a wutan mu ba daga ƙasa muke ba, yanzu ba zai yi ai maka azaba da ƙasa ba ne? Zai yi, shine asalin ka, amma kuma zai yi ai maka azaba da shi. Saboda haka duk wanda ya karkata, na'am, Allah ya ce wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi ba, aljanu suna aiki gaban shi ba dare ba rana da izinin ubangijinsa Allah. Duk wanda ya karkata daga umarninsa cewa yayi kaza ya ce ba zai yi ba, Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai tsanani. Malamai suka ce a nan, wasu suka ce Allah ya wakilta mala'iku ne kamar su ne gandurobobi na wannan aljanun, suna da wato bulala na wuta wanda duk aljanin da ya bauɗe to mala'ika zai masa bulala da wannan wuta. Saboda haka kaga kenan nuziqu min azabis sa'ir ya tabbata. Allah kuma ya ci gaba da cewa ya'maluna lahu ko, kuma suna aika suna gyara masa, suna yi masa ma ya sha'u, duk abin da shi Suleiman yake so, min mahariba, daga mihrabai. Maharib jam'u ne na mihrab. Mihrab ana faɗa ga gaban gida ko kuma gaban masallaci, kamar baya na ɗin nan ana kiransa mihrab. To suna masa haka. Wa tamathila, da kuma tamathil jam'u ne na timthal. Timthal shine kamar gunki. Gunki ko dai kera sassaka abu da sunan wato siffar itace, siffar gini, siffar dutse, siffar wasu abubuwa zai yi haka. Kuma ta yi ma tamathil timsal ne na halitta mai rai, ta yi a shari'ansu an yadda, amma mu a shari'ar mu haramun ne. Man sawwara suratan kullifa an yanfaha fiha ruha wa laysa binafihin, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sawwara wata sura to za a tilasta masa ya busa rai, ba zai kuma iya ba. To amma su wannan aljanu suna aikata masa tamathil da jifanin, da jifan jam'u ne na jafna. Jafna kamar tukunya, amma ba tukunya na dafawa kawai ba. Wasu suka ce jafna din kamar katon tire, tire guda kusan mutum 1000 za su zauna cin abinci a ciki. Na'am, kal jawabi, kamar wato jawab, jawab shine kamar muka ce kamar haud, kamar tafki da ake yi wanda raƙuma suke zuwa su sha ruwa, to kamar haka aka yi musu. Wa ƙudurin, da kuma tukane rasiyacin tabbatattu, tukane ne wanda ba a iya ɗaga su saboda girman, sai an hau tukun zaɗi ba abin da ke ciki. Suna nan sai dai an ɗaga su da ƙafafuwansu, an ƙera su a wuri guda, sai dai a kawo itace a sa a hura wutan, in ya abu ya dahu sai daga nesa kun wani ƙaton ludayi sai a ɗiba. Manya ne aka ce. In ka sawara kana iya cewa ai zafin wutan ma ba zai bar mutum ya zo kusa da tukunyan ba. To ka san tsawon ludayin ne? Ka san girman su? Na'am. Wa qul rasiyat i'malu ala Dawuda shukra. Ya ku ala Dawud, ku yi aiki na godiya. I'malu shukra, ai ushkuru shukra. Ku gode wa Allah godiya. To da me za ku gode wa Allah?
Yi masa da'a. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Sai dai amma kuma kaɗan ne a cikin bayi na masu gode min. Qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya ba mu ikon gode masa. Duk abin da Allah ya baka, kai saurin cewa ka ce alhamdulillah. Sannan ka yi tunanin sarrafa abin cikin inda Allah yake so. Sannan ka yi ƙoƙarin kar amfanin ya tsaya a kanka kai kaɗai. Gwargwadon abin da Allah yake baka, amfanin yake isa gun wasu, gwargwadon kuma Allah yadda Allah zai buɗa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya ce Allah zai sa abu cikin hannun bayinsa don su zama wakilan shi wajen aiwatar da umarninsa cikin bayinsa. Wanda ya taimaka wa bayin Allah, Allah zai dawamar masa. Wanda ya riƙe, Allah sai ya ƙwace ya baiwa wanda zai taimaka wa bayinsa. Shine hadisin, kamar hadisin da ke nuna mayun yomin illa malakani yanzilan ba, mala'iku biyu suna sauka, ɗaya zai ce Allah wanda yake bayarwa ka mayar masa, wanda yake rowa kuma Allah ka halakar da tashi. Ina muke? Qala Mujahid ko? To Allah madaukake ce na'am, falamma qadayna alaihi almauta, yayin da muka hukunta masa mutuwa, ay hakamna ala Sulaiman almauta, muka hukunta wa Sulaiman mutuwa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da su zuwa mutuwar wato Annabi Sulaiman, illa dabbatul ardi, face wannan dabba ta ƙasa, ita ce al'urda, ma'ana gara. Duwai ba ce ga ta nan ƙarama, sai barna. Subhanallah. In ta yi barna sai ka ce shaidan. Wasu ma suna cewa shaidan ne. A dare guda za su yi ginin da za su yi maka barna wanda ba za ka iya sawarawa ba. Musamman in kuna area da akwai gara, ya kamata a ce kuna da maganin shi daga lokaci zuwa lokaci kuna amfani da shi. Amma ba haka ba, littafi ba zai bari ba, katako ba zai bari ba, silin ba zai bari ba, abubuwa da yawa za su hallaka. To Allah da ya karɓi ran Annabi Sulaiman lokacin yana tsaye ne ana masa aiki, ya jinginu ga wannan sandansa. To yana jingine suna aiki. Ta yi lokacin zamaninsu rana da daren yana da tsawo, ta yi kuma a'a a hakan ma za su tsaya tsawon lokaci a dare a yi rana ma suna aiki, wallahu a'lam. Amma dai da Allah ya karɓi ran shi ba wanda ya sani sai gara. Garan ma ba wai sani yayi ba, ya ga itaciya ta kahu a wuri guda, shine suka dinga ci har ya zama ƙasa. Yana faɗuwa sai kawai suka ga cewa Suleiman ya faɗi. Da aka gudu aka zo sai gagara har ta riga ta ce ta, suka ce kash, mun shiga abin nan. Wato sun yi nadama. Shine Allah ke cewa ma dallahum ala mauti illa dabatu ardi ta'kulu min sata falamma kharra tabayyanat aljinn. Yayin da ya faɗi kawai aljanu sai suka gane kansu. Tabayyanat, abu ya bayyana gare su, sun gane cewa Suleiman ya mutu. Sai Allah a nan yayi mana wa'azi, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhin. Da aljanu sun san gaibu da ba za su kasance cikin wannan azaba ta wulakanci ta kaskanci ba.